Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na shida. Ta tattara karatu ta daina zuwa tsawon wata 2. Ta tattara rayuwarta gurin ƙoƙarin dawo da Lailan daidai. Wadda yanzu bayan idanuwa da take zubawa kowa ko magana ba ta iya yi. Dan kamar ƙwaƙwalwarta ta taɓu. Gashi ba su da wani kuɗi ko arzikin nema mata magani. Sai momin ta zuba wa sarautar Allah idanuwa. Dan kaf 'yan uwanta ta san ba za su ba da taimakonta za a nema wa Laila lafiya ba. Sai ita ma yanayin Lailan ya fara taɓa ta, saboda Sa'ada da al'amarin ya taɓa sosai. Don hatta ayyukan gidan sun dawo kan Sa'ada da kula da Laila, wadda ba jinyar kwanciya take ba, jinyar ƙwaƙwalwa take yi. Cikin ɗan zafi Umma Jamila ta kalli Momi kafin ta mai da kallonta kan Sa'ada da ke zaune gabansu ta ce, "Yanzu Zainab kina kallo Sa'ada za ta lalata rayuwarta da kanta gurin kula da mai ciwon ƙwaƙwalwa bayan tana da rayuwa mai kyau da take jiranta, amma ta kafe akan ba za ta yi aure ba matuƙar ba za a bar ta tafi da wannan mai kama da Mert ɗin ba. Ta yaya kike tunanin za a kai budurwar amarya ɗakinta a ce an haɗa ta tafiya da wata budurwar? Waye mijin zai kalla a tsakaninsu? Waye zai fi shiga ransa tunda kin san ko a kyau da sigarsu ba ɗaya ba? Waccar ɗin kina ga ɗaukar ido ne da ita, duk da ba ta da lafiya. Ga maza yanzu ba ka ba su amana. Gaskiya ni dai ban amince ba. Babu inda za a tafi da wannan yarinyar, musamman yanzu da take kamar mai ciwon ƙwaƙwalwa." Numfashi Momi ta sauke tana rintsa idanuwanta. Cikin yanayi na gajiya da komai da komai na rayuwa ta buɗe baki a hankali ta ce, "Sa'ada, ba ni da wani sanyin idaniya a yanzu bayan ke. Don haka fata na da buri na ganin kin yi aure kin samu ingantacciyar rayuwa. Na ga ƙaunar da kike wa Laila, na yi miki alƙawarin har abada ba zan raba ku ba. Sai dai aure dole zai raba ku. Idan inganta rayuwarta kike son yi don ki raba ta da zama da ni bayan tafiyarki, na miki alƙawarin barin ta tafi ta yi tata rayuwar gidan nata auren. Don kuwa abban ku ranar da ciwon nan zai kwantar da shi aurenta ya so badawa don ɗauke ta daga gare ni saboda kuna ganin ni ce uƙubarta." Shiru ta yi, wani ɗaci da ƙunci na sake mamaye zuciyarta saboda ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ciki na duk abubuwan da ke faruwa. Da mamaki Umma Jamila take kallonta da cewa, "Aure kuma? Hala dai Abdullahi zai ba wa aurenta, amma kuwa za a tauye sa da yawa. Yaron nan yana fama da jinyar uban kuma yanzu sai a ba sa wata kayan larurar." Girgiza kai Momi ta yi jiki a mace da damuwa ta ce, "Ko a hali na ciwo mahaifinta ya bayyanar da cewa ni da ‘yata mu ne daga baya, don kuwa inda ya bayar da aurenta guri ne da ba gurin wasan kowa ba, don kuwa ko yaya ne sarakuna suka samu wannan matsayin sai an musu barka bare a nan." Mamaki ne ya kama Umma Jamila ta kalli Sa'ada wadda duk ta yamutse gwanin tausayi ta ce, "Tashi ki je, idan na gama da mominki zan dawo kanki, don kuwa aure babu fashi kuma babu inda za ki tafi da ita." Miƙewa Sa'ada ta yi ta juya ta nufi hanyar ɗakinta da tuni ta maida Laila ɗakin nata ta shige. Momin ta bi ta da idanuwanta da suka yi laushi cikin sabon tausayin ‘yarta da haka nan take jin sabon son ‘yarta a kowane safiya yana ƙara ƙarfi a ranta. Gashi duk ta rame ta sa wa ranta damuwa da jin kamar tana da hannu a cikin kowane hali Laila ta shiga. Kallon tsaf Umma Jamila ta yi wa Momi. Kai tsaye tana shirin magana Momi da ta san tambayar da za ta yi mata ta katse ta da cewa, "Abu Turab Turaki." Da wani irin mamakin kasa gaskatawa ta kalli Momin, ba tsayawa komai ta ɗora ta tambayar da cewa, "AB Turaki dai wannan da na sani, aminin Mahmud ɗin, wannan dai mai yi wa masu kuɗin nan wuyar gani?" Kasa magana Momi ta yi ta gyaɗa wa Umma Jamilan kai, tana mai da bayanta jikin kujera ta jingina. Wani irin tunani Umma Jamila ta shiga zuciyarta na juya zancen. Don kuwa sam ba zance ne da za ka yi gangancin yarda ba lokaci ɗaya. Duk da ta san Momi ta wuce a ce tana ƙarya ko wasa da magana irin wannan. To amma kuma tsakani da Allah, duk mai lafiyayyen hankali ba zai yarda da jin maganar auren mutum kamar AB Turaki ba lokaci ɗaya ya yarda, musamman da yarinya 'yar cikinsa 'yar amininsa da suka taso tare. Roƙon alfarma Mahmud ya yi, amma tabbas wannan magana ba ma mai karɓuwa ba ce ga kunnuwan mutane jama'a bare shi Turakin. Bayan hakan ko 'ya'yan manyan attajirai ba za su iya kishi da matarsa ba Wadda duk wanda ke bibiyar labaransu a duniya ya san mace ce da take zuba wata irin rayuwar hutawa da jin daɗi saboda babbar damar da Allah ya ba su ta arziki da suna. Haka ma ga kyawu, duk da shekarunta sun ɗan fara ja, amma saboda bata taɓa haihuwa ba ya sa bata daina zuba rayuwar da ta saba da ita ba. To irin wannan ko masu aikin gidanta ta ko'ina sun fi Laila ɗin, bare matar gidan, har a je kan mai gidan kankat, wanda ita kanta matar tasa sai ta share lokaci bata gansa ba, bare wani Mahmud da wata 'yarsa mai kama da aljanar ruwa. Girgiza kanta tai tana ƙoƙarin yakice zancen kanta cinna wa kanta hauka da tunanin maganar, tana zaman zamanta. Kallon Momi tai tana cewa, wannan zancen mafarkin Mahmud ne kawai da firgicin ciwo da ya taso masa. Mu dai mu yi mai fushe mu. Ki sake tabbatarwa Sa'ada babu inda za ta da wannan yarinyar. Haka ma yau idan na koma zan sanar wa Honorable da su Alhaji Ƙarami da wannan ɗan uwan Mahmud ɗin da ke can Nijar. Shi ma zan sa Alhaji Ƙaramin ya kira sa kan zuwansa kwamishina neman auren Sa'ada ɗin. Tunda sun takura akan ba sa son a saka dogon lokaci don akwai tafiya a gaban yaron zuwa Greece da kuma Sa'ada ɗin zai je. Shi ne don ba ta da hankali take cewa za ta tafi da wani. Ki sani idan ba ki rufe ido kin tsaya akan al'amarin ba, haka za ta dage ta lalata rayuwarta akan wadda ba a da tabbacin menene ya same ta. Zan tafi zuwa gobe insha Allah za a karɓa komai nasu. Har Umma Jamilan ta ɗauki keys ɗin motarta da jakarta ta fita ta wuce, Momi bata motsa ba, saboda bata san abin da za ta faɗa ba, komai na duniya ya ishe ta. Burinta ɗaya kawai Sa'ada ta yi aure. Ta san ko a haka ta rasu ta bar Sa'ada ɗin a inuwar aure da wanda zai kula da ita. Bayan tafiyar Umma Jamila bata tashi daga inda take ba, sai da aka yi kiran magariba ta miƙe ta shige ɗakinta. Ta nufi toilet ta yo alwala, ta zo ta fara shirin sallar magaribar. Da daddare bayan sallar isha'i Sa'ada ta kamo hannun Laila suka fito falo, saboda ya fi iska, ɗakin akwai zafi sosai saboda hadari. Momi da ke zaune falon tana amsa wayar Kawu Sa'idu ɗan uwan Abban ɗaya da ya rage masa, yana can Nijar. Daga nema ya yi zamansa can ya gina nasa iyalin, ya ma zama ɗan can ɗin. Ya kira ta ne akan kiran da aka yi masa na maganar neman auren Sa'ada, wadda yake ba ta haƙuri akan ba zai samu damar zuwa ba, sai dai lokacin auren zai yi ƙoƙari ya zo. Ta amsa masa da to kawai saboda zumuncin dama yanzu sai a hankali, kowa nasa ya sani, shi yasa jikinta ya ƙara sanyi. Saboda ganin dai su Sa'ada ɗin gwara ma a ce ba su da dangin uba. Tunda shi kansa uban gashi nan babu wanda ya nuna damuwa a kansa bare a zo gare sa, bare su 'ya'yansa. Ita ma nata 'yan uwan matuƙar Sa'ada ba auren mai arziki ta yi ba, duk ƙaunar da suke mata za su iya juya mata baya ita ma. Numfashi ta sauke tana kallon yadda Sa'ada ɗin ke yi wa Lailan da ke kwance lamo a gefen ta firfita, tana duba saƙon da ya shigo wayarta. Ɗauke kanta ta yi daga kansu tana tasowa, ta dawo gefen Sa'ada ɗin, wadda ita ma ta yi zufan ta ɗauka wani maficin ta fara yi mata firfitan a hankali ita ma. Juyowa Sa'ada ta yi ta kalli Momin da fuskar sanyin jiki, ta buɗe baki a hankali ta ce, Momi, me yasa ba za ki sauwaƙa wa kanki ba? Ki bari na tafi da Laila saboda ke ma barin ta gurin ki damuwa ce a gare ki. Umma Jamila na son ɗaukar Laila ne ta je da ita gidanta. Ta yaya Laila za ta iya wani aikin bauta a wannan yanayin? Matuƙar ba so ake ta ƙarasa juyewa ba. Shin duk ranar da Abba ya farfaɗo ya ganta a hakan kina tunanin zai ƙara jin nadama ko tausayin halin da kika shiga? Wallahi Momi tsanar mu zai yi, duk mu duka. Duk ranar da ya farka ya ganta depression ya kusan haukata ta gabaki ɗaya. Momin bata ce ƙala ba, sai dai sauraren Sa'ada ɗin da take kawai. Tana shiga nata tunanin, don tun da Abba ya bar gidan yake asibiti. Ta koma koyaushe cikin tunani take. Ta rasa ina za ta kama a rayuwar. Ta rasa yaya za ta bi ta cinye wa'innan jarabawar da ake jarabtar ta da su. Washe gari Umma Jamila tana zaune babban falon gidanta, tana zubawa mai gidanta Honorable Atiku tsohon member House of Rep kofi. Aka kira su ana sanar da shi labarin zuwan AB Turaki Najeriya insha Allah washe gari. Tashi yayi daga jinginan da yake a kujerar two-seater cikin sauƙi mai tsagwaron neman tabbaci da muhimmancin labarin gare sa ya ce, A yi mana booking ticket tun a Lagos, za mu tarbe sa insha Allah. Za mu samu ganinsa sai mu shigar da proposal ɗinmu, don idan ya iso Abuja zai yi mana wuyar gani. Amma dai na tabbatar da zai iso a nan garin saboda amininsa da ke asibiti. Amma dai a yi mana arranging tafiyar, dole za mu tarbe sa a Lagos ɗin, mu samu ganinsa a can. Yana kashe wayarsa lambar ubangidansa ya nema ya danna masa kira. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isar masa da zancen. Shi ma take ya ce a yi masa shirin zuwa Abuja. Shi kuma a can zai tafi samun appointment na ganinsa. Wani yawu Umma Jamila ta hiɗiye, jin tabbacin zai zo ganin Mahmud. To idan da gaske fa Zainab take maganar Mahmud ya ba wa AB Turakin auren Laila, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuwa sun shiga uku sun lalace. Yanzu ga Sa'ada amman zai ba da Laila. Wani so yake wa uwar wannan Laila ne da ko a ciwo ya zaɓe su akan Zainab da ‘yarta. Ai kuwa za ta dakatar da neman Sa'ada ta gani. Idan da gasken AB Turakin zai karɓa tayin auren aminin nasa, idan kuwa ya amsa, wallahi Sa'ada za su ba su a Laila, ba za su yarda wannan aljannar duniyar ta kubuce musu ba, ta sauka gurin wadda ba ta da ma dangin rabawa arzikin idan ta je. Gwara Sa'ada ta je ko da wulaƙanci ta samu cikinsa ta haifa musu abin da zai gaje duka dukiyar da Turakin ya tara da mahaifiyarsu, Anne, amma ba su da magajinta. Dukiyar da su kansu ba su san iya abin da suka mallaka ba, amma babu magada. Ga duniya ta saka idon ganin ko Anne ɗin ko Turakin waye zai gaji dukiyar wani, tunda ita shi kaɗai ne ɗanta, sai ɗan yayarta da take riƙo wanda shi ma ya zama babban mutum. Shi ma Turakin ita kaɗai gare sa, magajiya sai matarsa da ita ma kanta bata san iya adadin dukiyar da ta tara ba ta ƙarƙashin mijin nata. Shi yasa ma bata damu da rashin haihuwa ba, don kuwa a duniya ita kaɗai ce ta san ba haihuwa ce baya yi ba, lafiyar saduwa da mace ce bai da ita. Don kuwa tsawon shekarunsa da aure bai taɓa mu'amalar aure da mace ko matarsa ba, ko ma ba matarsa ba. Kasa haƙuri ta yi cikin zurfafa tunani ta fara koro wa Honorable Atiku bayanin komai na ba wa Turaki aure da Mahmud ya yi kafin kwanciyarsa. Sai dai take ta nuna masa Sa'ada ya ba da ba Laila ba. Ya saki fuska yana sauraron zancenta, cike da shiga tunani shi ma kafin ya ce, tabbas a yanda aka san kusanci da amintarsu tun suna yara zai yi wuya Turaki bai karɓi auren ba. Duk da ta yi masa ƙanƙanta amma kasancewar yanayin ciwo na Mahmud ɗin zai iya amsar auren. Sai dai mun dage da addu'a ya amsa, don hakan kamar wani saukar rahama ne gare mu baki ɗaya. Miƙewa yayi yana cewa, bari ki ga na fita zan sa Aminu ya je yau a kai sadaka duk inda mabuƙata suke. Allah ya yardar mana wannan al'amarin. Ficewa yana fitar da wayar sai ya saka kiran Aminu PA ɗinsa. Ya fice ya bar Umma Jamila cikin tsananin zurfin tunani kafin daga baya ta miƙe ta yi ɗaki. Ta ɗauka wayarta ta kira babban yayarsu ɗaya Hajiya Karima da ke Abuja. Ta fara koro mata bayanin abin da ke nan. Take Hajiya Karima ta ce a tabbatar da an yi delay ɗin neman auren Sa'adu ɗin har a ji daga bakin Turakin maganar auren idan zai karɓa ko kuwa a'a. Kafin ta ce a turo mata lambar Kawu Sa'idu yayan Muhammad ɗin da suke uwa ɗaya uba ɗaya su bi ta hanyarsa. Don kuwa shi za su tura wa Turaki a kan maganar tunda yana ganin girmansa. Da yamma kiran su kwamishina ya shigo wayar Honorable Atiku ya fara masa 'yan kame-kamen baya nan tafiyar gaggawa ta kama sa. Sai suka nemi Alhaji Ƙarami wanda shi ma tuni Hajiya Karima ta kira sa. Shi kam kai tsaye ya ce masu su bari sai Honorable Atiku ya dawo daga tafiya. Da haka suka fara walawala da zancen neman auren. Haka ma Umma Jamila ta rinƙa yi wa Hajiyar kwamishina ɗin labarai daban-daban suna ta jan al'amarin. Murtala Muhammad International Airport. 'Yan midiya ne waɗanda suka samu damar zuwa suke cakuɗe cikin mutane, suna ɗan baza idanuwa a kan gurin fitowar baƙin da suka sauka. Wasunsu na ta gyara riƙon wayoyinsu. Saninsu a matsayin AMBALT Palm wanda yake ɗaukar lokaci mai tsayi bai zo ba. Ga labaransa da ake bugawa lokaci-lokaci a kan wasu ayyukan da wasu taron da yake halarta a sauran ƙasashe, da kuma yawanci wasu daga manyan nan da ke yawan ziyartar ƙasar Amerika matuƙar suna buƙatar ganinsa, ya sa 'yan midiya zuwa airport ɗin samun labarin saukarsa a yau, duk da babu tabbaci.
Amma dai tunda sun samu labarin sun zo don tabbatarwa. Sanin ko ta yaya ne 'yan midiya ba za su rasa samun labarin zuwansa ba, ya sa tun kafin saukarsa A. Abdul da ya riga su isowa tun satin da ya gabata ya iso airport ɗin, ya wuce tare da motar securities ɗaya daga cikin securities da ke gidan gidansa na Lagos. Sanye yake cikin navy blue kaftan da suka tsananin bayyanar da kyawu da haibar da Allah ya yi masa da kwarjini. Haka ma manyancinsa ga baki ɗaya a sakaye yake, saboda har wannan lokacin hutu da lafiya tare da irin rayuwar tsari da natsuwa da yake, tare da tsananin hutu da arziki da Allah ya basa, suna taimakawa gurin rage manyancinsa sosai. Wayoyinsa ne kawai a hannunsa, sai wata takarda wadda yana fitowa ga baki ɗaya kallo ya dawo kansa, saboda masu ɗaukar hotunansa da suka yo kansa. Securities na tare su, shi kuwa ko ɗagowa bai yi ba ya kalle su. Direct mota suka nufa, A. Abdul na gefensa. Bayan ya karɓi wayoyinsa da takardar hannunsa yana masa barka da sauka. Har lokacin 'yan midiya binsa suke yi suna ɗaukar hotunansa tare da jeho masa tambayoyi akan dalilin zuwansa da ke ta yawo na sauya wasu daga cikin manyan ambassadors da ake zargi za a yi, wanda shine head AMB ɗin. Securities ko kaɗan ba su bari 'yan midiya ɗin sun samu isowa ko kusansa ba, har ya shige mota ba tare da ya ko ɗago kyakkyawar fuskarsa ba. Cikin wata Black BMW 7 Series, A. Abdul ya ja sa suka bar airport ɗin. Bayan A. Abdul ya kunna masa wayoyinsa guda biyu na Najeriya, sai a lokacin ya ɗago ya kalli A. Abdul ɗin tare da karɓar wayoyinsa, yana nemo lambar mahaifiyarsa Anne ya saka kiranta, tare da ɗora wayar kan kunnensa. Babban gidansa da ke Victoria Island suka nufa. Ana fakin ya fito kai tsaye ya nufi ciki yana waya har lokacin da Anne masu aikin gidan ne mata guda biyu sai namiji ɗaya suka rinƙa ɗan rusunawa cikin girmamawa suna cewa, "Welcome sir." Kai tsaye yake amsa musu da hannunsa yana ɗan jinjina musu kai, duk da bai waiwayo ya kalli inda suke a tsayen ba, amma dai ƙa'idarsa ne duk wanda ya gaida sa yana amsawa ko da bai kalle ka ba, saboda rashin kallon mutane kamar ɗabi'arsa ce. Baya iya zuba wa mutum ido kamar ya san cewa idanuwan nasa na rikita mutane da kwarjininsu. Ƙamshin da ya fara cin karo da shi daga babban falon na ƙasa ya sa shi ɗan ɗago manyan fararen idanuwansa ya kalli falon, take ya fahimci MSS Na'ima na garin kenan. Kai tsaye hanyar hayewa sama ya nufa, yana sallama da Anne ya kashe wayar yana ƙarasa hayewa stairs ɗin. Bai tsaya falonsa ba, kai tsaye master bedroom ɗinsa ya nufa, wanda yana tura ƙofar ya shige ƙamshin turarensa da ya gama kama komai na ɗakin ya tarbe sa, tare da ƙamshin Royal Night Oud Room Freshener da yake tashi, shi ma a hankali da gyaran ɗakin da aka yi masa. Ya nufi gaban babban miron da ke ɗakin ya tsaya, yana cire maɓallan gaban rigarsa. Bayan ya ajiye wayoyinsa kan wani golden table set da ke ɗakin gefen babban king size bed ɗinsa. Toilet ya nufa, ya jima a ciki kafin ya fito ɗaure da brown towel yana tsane jikinsa. Da wani ƙaramin towel ɗin ya nufi gaban mirror ya tsaya yana ci gaba da goge jikinsa. Murɗe ƙofar bedroom ɗin aka yi aka turo tare da shigowa, ga baki ɗayanta cikin takun natsuwa, sai kuma ta tsaya cak daga bakin ƙofar tana kallon fuskarsa ta cikin madubi. Shi ma kallo ɗaya ya yi mata ya ci gaba da abin da yake. Jikinsa ta zuba wa idanuwanta, saboda ɗaukar idanuwanta da farar lafiyayyar fatarsa ke yi. Kan ƙirjinsa mai faɗi ta gangaro da idanuwanta da ke raunana zuwa kan ƙaƙƙarfar gwandar hannuwansa da suke bayyanar da lafiya da ƙarfinsu ga lafiyayyar fata. Ji ta idanuwanta sun ciko da hawaye, kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ta rusa ihu, tana birgima a ƙasa, akan ya taimake ta ko wasa ya bari ta rinƙa yi da jikinsa. Don kuwa duk lokacin da ta yi arba da shi babu kaya ji take kamar ta jawo sa ta yi masa fyaɗe, ko da kuwa shi bai da abin da zai mata. Irin tana da abin yi masa, amma koyaushe sai yana hana ta kusantarsa, saboda kar ta saɓa wa kanta da abin da zai rinƙa hana ta sukuni, ta kasa riƙe buƙatarta. Gashi ita ta yi wa kanta ta hanyar cewa za ta zauna da shi a hakan har tsawon rayuwarsu. Bayan yayi yayi ta tafiyar ta ta yi aure inda za a ba ta haƙƙinta na aure amma ta ƙi. Har sakin ta yayi sau biyu a kan ta tafi, amma ta ɓoye sakin ta ce masa ba za ta taɓa tafiya ba, ita ma ba ta da lafiyar, za ta zauna da shi a haka. Bayan ta san kwaɗayinta a kansa kullum ƙaruwa yake yi duk idan ta gansa.
Shi yasa yake nesanta kansa da ita, kada ya rinƙa shiga haƙƙinta da yawa, tunda yana iya ganin tsananin sha'awarsa a tare da ita. Gashi shi tunda ya san bai da abin da zai iya yi wa mace, ya sa ko da wasa ko kiss bai taɓa kwatantawa ba. Bare har ya wuce nan. Duk da likitansa yana ba sa tabbacin sauƙi zai zo masa, amma sai yana kiyayewa don sauƙin zai iya zuwar masa da zazzafar sha'awa mai ƙarfi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.